An rawaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, inda manzon Allah ke cewa: Man ala thalatha banati, duk wanda ya ɗauki nauyin ‘ya'yan mata guda biyu, guda uku, aw thalatha akhwati, ko kuwa ya ɗauki nauyin kanwayensa mata guda uku, wajabat lahul janna, aljanna ta wajaba a kansa, yani shigan shi aljanna wajibi ne. Yani duk wanda ya kula da ‘ya'yansa mata guda uku, ya ba su tarbiyya mai kyau, ya ciyar da su, ya tufatar da su, ya shayar da su, ya ba su wurin da za su zama har suka yi aure, ko kuwa yaya namiji ya kula da kanwayensa mata guda uku, ya kula da su, ya ɗauki nauyinsu, ya ɗauki nauyin cinsu da shansu, da nauyin sukurunsu, ya kuma kare su ga barin wani ya cutar da su, ya kiyaye su. Idan ya yi wannan har suka yi aure, bayan auren kuwa ya kasance yana kai mata ziyara, yana kula da ita, wajabat lahul janna, aljanna ya wajabta a kansa, yani shigansa aljanna, Allah zai sa shi aljanna. Idan ka zo a fiqhu Ahlul Bait alaihi salatu wassalam, zaka gan cewa fiqhun Ahlul Bait ya ba iya mace, yar mace ko kuwa kanwa, ya ba ta kula da muhimmanci sosai. Tana da nata haƙƙi wanda ya kamaci a kula da wannan haƙƙin. Aka mazhab Ahlul Bait ya ƙarfafa cewa idan kana da ɗiya mace, ka kare mutuncinta. Ka kuma taimaka mata, sannan ka kuma kyautata mata. Hakanan kuwa ne idan kai namiji ne kake da kanwa mace, imma ita ke gabanka ko kake ke gabanta, yani bi ma'ana kai ka girme ta ko ita ta girme ka, matuƙar kana nan ɗa namiji, mazhab Ahlul Bait wai ka kiyaye mutuncin wannan kanwanka macin nan, babban ko kuwa karaman. Ka taimaka mata idan tana neman taimako, ka kuma kare mutuncinta. Duk abin da za ta yi ta zudda mutuncinta, idan ka san idan ta aikata za ta zudda mutuncinta ne, ka hana ta ga barin yin wannan abin.
Ya wajabta akan yaya babba namiji ya ciyar da kanwansa idan tana cikin hali na talauci, kuma babu mai taimaka mata, yani ba ta da aure. Shi yasa za ka gan a musulunce, idan ana zancen gado, sai a ce abin da ɗiya namiji ke ɗauka, rabinsa mace ke ɗaukan, ‘yar mace ke ɗaukan rabin abin da ɗa namiji ke ɗauka. Me yasa? Ai akan wannan zaka gani waɗanda yake ba musulmai ba ne, arna, suna nasu cece kuce cewa kamar ai musulunci na zaluntan ɗa ko ɗiyar mace, yana zaluntanta a wurin gado, yana zaluntanta a wurin aure, sai ya ba namiji ƙarfi a kanta, ita ba ta da wani iko. Suka wuce gona da iri, hatta a wurin tufafi, sa kaya, suka ce yana zaluntanta. Wai sai ya ce mata tana ya ta sa wannan, amma kar ta sa wannan, ta rufe jikinta, amma ba a ce ma ɗa namiji ya yi wannan. Suna wannan ne domin su bata hankulan matasa. Suna wannan ne domin su sa waɗansu shakku a zukatan matasa game da hukunce-hukunce na musulunci. Amma idan ka zo wurin maluman fiqhu a yi maka bayani me yasa gadon ɗan namiji ya fi na ‘yar mace, za ka gan hikima na ciki. Idan kuna nan a matsayin ku ‘ya'ya na ubanku, ubanku shine wanda ke kula da dukkan ku baki ɗaya, yake ciyar da ku, yake shayar da ku. Idan ubanku mai arziki ne, ya bar duniya, ya bar arziki, an raba muku gado. Idan ubanku ba mai arziki ba ne, ya bar duniya bai bar gado ba, kun rayu. Amma musulunci ya wajabta akan ɗa namiji ya ciyar da ‘yan'uwarsa mace idan ba ta da shi, idan ba ta da mai taimaka mata, yani ba ta yi aure ba. Shi yasa wannan gadon nan da ake ba ɗa namiji ya fi ‘yar mace, domin shi ɗa namiji akwai gadon ko babu gado, idan babu uba, shi ke kula da sauran kanwayensa mata, shi zai ɗauki nauyinsu. Ya ɗauki nauyinsu, idan mai aure ne ya ɗauki nauyin matansa, ya kuma ɗauki nauyin ummansa, ya kula da dukkansu baki ɗaya. Domin yawan nauyin da ke kan a kafadan ɗa namiji, shi yasa aka khassasa mai a wurin gado abin da yake samu ya fi na ‘yar mace. Domin duk da an raba gado, har wa yau shi ɗa namiji shi zai kula da me ‘yar mace. Musulunci ya karrama, ya kiyaye mutunci ‘yar mace. Domin kun ga ita ‘yar mace idan ta lallace, Ta zama abin faɗin kowa, ana maganan banza game da ita. Yawancin lokaci abin da ba ma ganewa ne, zargen yana komawa zuwa ga ubanta ko kuwa ‘yan uwayenta maza waɗanda ke nan da rai. Shi sa za ka gani akan wannan suna Zainab, da malumma za su yi bayanin ma'anan wannan suna, waɗansu suka ce ai Zainab sunan wani fulawa ne mai kamshi. Waɗansu malumman lugha suka ce ai Zainab zinatul ab ne, adon uba ne, she aka saggara shi, she ya zama mai Zainab. ‘Yar mace, idan ka ɗauki ‘yarka mace ka ba da aure, idan ta je gidan aure ba ta da kyawawan halaye, tana da munayen halaye, ba ta girmama manya, ba ta da kunya, farkon wanda ake zargin shi, ake zagin shi, a ci mai mutunci, shine ubanta. Sai a ce ai ubanta bai ba ta tarbiyya mai kyau ba, ai ubanta bai tarbiyyantar da ita da kyau ba. Idan tana da ‘ya'yanni maza, ta ce ai ‘ya'yanninta ba su kula da ita ba, sun sake ta ne tana rayuwa sagaga yadda ta gan dama. Amma idan ta je auren, sai ya kasance tana da kyawawan halaye, tana da mutunci, tana da kamun kai, ba ta abin da ya saba da mutunci, ba ta abin da ya saba ma musulunci, sai a ce ai ubanta ya ba ta tarbiyya mai kyau, ta fito gida mai kyau. Sai a ce ai yayanninta sun kula da ita. Wannan abu ne hatta kamin musulunci, a al'adunmu ana samun irin wannan abu. Shi sa ‘ya mace, kar a yi ta wasa da ‘ya mace. Idan uba na nan da rai, ya kula da ‘yarsa mace, ya kiyaye mutuncinta, ya kula da ita lokacin da take shiri za ta fita a waje. Idan ta yi mummunan shiri ta fita, tana gaya ma jama'a kama ai gidanmu ba a mutunci a gidanmu. Amma idan ta yi shiri wanda ya dace da ‘ya mace na kamun kai, tana gaya ma duniya cewa ai gidanmu akwai mutunci, akwai addini. Yasa idan kana nan ka gan wani baya girmama ka, yawancin lokaci ka bincika. Za ka same kanka da arzikinka, da kudinka, da duk abin da ka mallaka, amma sai ka gan wani baya ganin kimanka, baya ganin value-nka. Wani lokaci ba domin munanan halayenka ba, a'a, yana kallo ne da yan uwayenka, kanwanka mace, wani irin rayuwa take. Idan kana da mutunci, ya kamaci a ce ita kuma tana da me? Tana da mutunci. Shi sa manzon Allah ya ce, "Man ala thalatha banatin," duk wanda ya ɗauki nauyin ‘ya'ya mata guda uku. Allah ya baka ‘ya'ya mata ɗaya ɗaya har uku. Ka ɗauki nauyinsu, ka kiyaye mutuncinsu, ka taimaka musu lokacin da suke neman taimako, Manzo Allah bai tsaya wurin ba, sai ce au thalatha akhwatin, ko kuwa ya ɗauki nauyin kanninsa mata guda uku, ya ɗauki nauyinsu, ya kare mutuncinsu, ya taimaka musu idan suna neman taimako. Manzo Allah wai wajabat lahul janna, shigansa aljanna ya zama wajibi, aljanna ya zama wajibi mai a kansa. Isa bayan Allah, mu lura da ‘ya'yanmu mata, suke riƙe da mutuncin mutum, suke riƙe da mutuncin gida. Idan aka ganta da munayen siffofi da halayya, sai a ce ta fito mummunan gida ne da mummunan iyaye. Amma idan aka same ta da kyawawan halayya, sai a ce ta fito gidan da akwai mutunci. Mu yi wannan shimfiɗa ne domin ya zama mana mataki mu shiga cikin zancen da muke so mu yi. Tun juma'an da ya wuce muna zancen abin da ya faru a cikin watan Muharram na shekara 61 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Irin kashin walakancin da aka yi ma 'yan gidan manzon Allah. Irin kashin gillan da aka yi ma jikan manzon Allah Imam Hussein alaihi salatu wassalam. Abin da ya kamaci mu gane ne, Imam Hussein ya fita tare da ‘ya'yansa mata da matattakinsa. Haka ma ya fita tare da mata, ‘ya'yan matan yanwayensa. Haka ma ya fita tare da kanwansa wanda ake ce ma Zainab bintu Ali, wanda aka fi gane ta da suna Aqilatu Bani Hashim. Ita ta zama kaman babba cikin matan da suka fita a wannan ranan bayan an kashe jikan manzon Allah Imam Hussein alaihi salatu wassalam. Kuma ita da Imam Hussein akwai alaka sosai. In ka koma cikin shimfidar da muka yi, idan kana da kanwa ko kuwa yaya mace, bayan ka kiyaye mutuncinta, ka taimaka mata lokacin da take neman taimako, bayan ta yi aure ba ce alaka ya yanke tsakaninka da ita ba. Ka kai mata ziyara, ka yi ta gane cikin wani hali take na rayuwa. Matukar ba uba, kai ne ubanta, kai ne filan da take dogara a kai. Sayyida Zainab alaiha salatu wassalam, duk abin da ya faru daga filin Karbala, ita ce wanda ta isar da labarin duk abin da ya faru daga filin Karbala har zuwa yau muke ji.
Yadda muka san mata suna da yawan tausayi. Tabi'a, nature da Allah ya halicci mata da shi kenan, akwai tausayi. Wani malami ke ba da misali, kuma suna da yawan mantuwa, ba mantuwan da kai kake tsammani ba, akwai wani mantuwa ba sa yi. Mace, ka tambaye matanka idan kana da mata, ka tambaye mamanka idan tana nan da rai. Irin zafin da suke ji lokacin haihuwa. Irin ciwon da yake yi musu lokacin da za su haihu. In ba don Allah ya yi su haka ba, da mace in ta haihu ba ta yadda ta haihu kuma. Shi yasa za ka gani a al'adunmu na yau da kullum, idan mace ta je haihuwa, sai a ce tana tsakanin rai da mutuwa, domin irin zafin da take ji. Amma da Allah ya saukar da abin da ke cikinta lami lafiya, ita kuma ta sauka lami lafiya, babu abin da ke samunta. Zuwa bayan shekara 2, shekara 3, sai ka sake ganinta da juna biyu. Kamar ta manta da wannan zafin, yadda Allah ya yi su. Shi yasa za ka ga Musulunci na ce mana mace ba wrestler ba ne, mace ba boxer ba ne, mace kaman flower, ana lallaba ta ne, ana kiyaye ta ne. Amma duk wanda zai mai da mace wrestler, kaman John Cena, yana ganin na mace kaman John Cena shine kowane lokaci a cikin daki, sai ya mai da ita wrestler, sai suna launi, suna blows, suna kaza. Mace ba haka take ba. Musulunci ya girmama mace sosai. Adon da mace ke yi, ta rufe waɗansu jikinta, sai dai huskanta da wristinta zuwa yasosinta da footunta ake gani. Wani suna ganin takurawa ne, wannan adon ana kare mutuncinta ne. Za ku yadda da ni, kowane ɗa namiji a jikin mace akwai inda ya gani yake harraka sha'awar shi. Sai ka gan ya sha'awance ta, yana neman ya kusance ta. Wani gashinta, wani wuyanta, wani cinyanta, wani kirjinta da makamancin wannan. Shi yasa lokacin da mace za ta fita babu sutura na Musulunci, ta sadda kanta ne tana tafiya. Shi yasa duk abin da Musulunci ya faɗi game da ‘ya mace, yana kare mutuncinta ne. Yana son ta zama mai kamun kai, ta kare mutuncinta, kar wani ya wuce gona da iri a kanta. Sayyida Zainab Alaiha salatu wassalam kanwa ne ga Imam Hussein alaihi salatu wassalam. Ta kuma kasance tare da Imam Hussein har aka kai ga filin Karbala, har aka zo aka yi wannan kisan, aka kashe kowa sauran Imam Hussein alaihi salatu wassalam. Har aka zo aka kashe Imam Hussein, domin kamin Imam Hussein ya fita a filin daga, shan da ya je ya yi bankwana da ita, ya bar mata amana, har aka zo aka kashe Imam Hussein alaihi salatu wassalam. Bayan kashin Imam Hussein, me ya faru? Abin da ya faru jawabi ne ga waɗansu maganganun da waɗanda yake ba sa son gaskiya suke yawaita yi, ko suke yawaita tambaya, ko suke yawaita iskali akan wannan, wai domin su sa mutane a cikin shakku. In baka da hannu cikin kashin da aka yi mini, me yasa bayan an kashe ni aka doki, aka fidda kaina aka kawo maka? In ba kai ka ba da umarni ba. Bayan an kashe ni, duk abin da ya saura na daga ‘ya'yana na mata, shan da aka daure su kaman bayi, aka ja su tun daga Karbala har zuwa Kufa, tun daga Kufa har zuwa Damascus, Syria, Damash, aka kawo su a wannan wuri. In dai baka da hannu cikin kashin da aka yi, in dai ba kai ka ba da umarni ba. Matsayi na Sayyida Zainab, irin zantuttukan da ta yi ya tabbatar mana da cewa waɗanda ta yi waɗannan zantuttukan tare da su, su ne waɗanda suka ba da umarni a yi wannan kisan. A cikin zantuttukan da ta yi a lokacin da aka kai ta har Damascus, Dimashq, a gaban Yazid, ta yi khutuba mai tsawo. Bayan ta yi ma Allah godiya, she ta yi ma kakanta salati. Salatin da ta yi ma kakanta yana da ma'ana. Tana son ta gaya musu, idan ba ku san ni ba, ni Zainab kakana ne Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. A cikin zantuttukan da ta yi, inda take cewa, wala in jarrat alayya dawahi mukhatabatka inni la astasghiru qadrak wa asta'zimu taqri'ak wa astakthiru tawbikhak. Tana magana da Yazidu dan Muawiya. Wan ba don musiban da ya same ni ba, menene wannan musiba? Kashin da aka yi ma ɗan'uwana Husaini da sauran sahabbansa da ‘yan gidanmu, da ni Zainab na fi ƙarfi in tsaya gabanka ina magana da kai. Kai ba kowa ba ne. Ni ban ganka da wani kima. Bal innama ban gan kaman kai ka cancanci ma a baka warning.
Amma domin musiban da ya same ni, kashin da aka yi ma ‘ya'yana Imam Hussein alaihi salatu wassalam. Har ta zo tana cewa abin ban mamaki, dukkan mamaki, an kashe mutane Allah. Suwa suka kashe mutane Allah? Mutanen shaitani at-tulaqa. Take cewa ala fal'ajabu kullu al'ajabi liqatl hizbillahi an-nujaba bihizbi shaitan at-tulaqa. Wai abin mamaki, dukkan mamaki na kashin mutanen Allah zababbu. Suwa suka kashe su? Hizbi shaitan at-tulaqa, mutanen shaitani, wanda ranan nan da manzon Allah ya zo ya yi fathu Makka, a ƙarshen rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya yi fathu Makka, ya buɗe Makka. A wannan rana manzon Allah ya ce duk wanda ya gudu ya shiga cikin gidansa ko ya shiga gidan Abu Sufyan, to ba abin da za a yi mai. Bayan manzon Allah ya yi Fathu Makka, sun fito suna tsammani manzon Allah ya rama musu abin da suka yi ma manzon Allah. Lokacin da manzon Allah ke Makka, manzon Allah ya ce izhabu antum tulaqa, wa ku wuce, ku na sake ku, bai muku ramuwa, bai yi muku komai, ku wuce. A cikin waɗanda aka yi musu wannan akwai Muawiya dan Abu Sufyan, yana cikin tulaka. Yazidu kuwa babansa ne Muawiya. Ta yaya su waɗannan mutane su suka kashe Hizbillahi? Su ne su Husaini da su Abu Fadl Abbas da sauransu. Sannan akwai zantuttukan da ɗai da dama, irin maganganun da ya faru tsakaninta da Ibnu Marjana da makamancinsu, in Allah ya yarda.